أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu albarka da daraja da kima, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana ayyukan ibadanmu, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Allahumma amin. Bayan haka muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina miƙa ta'aziyya ga iyalai da sauran ɗaliban ilimi na rasuwan malaminmu Sheikh Hassan Sa'id Jingir, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa rasuwa ɗazu a Jos, wanda malamina ne ƙwarai da gaske, ba wai na social media ba, tun ina yaro. Kuma karatu ne na littafi a gaban shi, karatu ne na aji, ɗalibi da malami shekara da shekaru. Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa a yau. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta wa malam, Allah jikan shi, ya kyautata makwancinsa, ya haskaka masa. Duk abin da muke miƙa wa al'umma na daidai, Allah Ubangiji ya bashi nashi commission ɗin, domin yana daga ciki waɗanda suka karantar da mu. Abin da muka yi na kuskure, Allah Ubangiji ya barrantar da shi daga gare shi, daga gare mu ne wannan da shaidan, Allah ya fe mana gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ji kan malam. Ina yi wa sauran manya-manyan malamanmu irin su Sheikh Yahya Jingir da sauran malamai irin su Sheikh Hassan Abunna Abubakar Dikko da su Sheikh Aliyu Sange Barista da sauran manya-manyan malamai da suka karantar da mu, da dukkan ɗalibai da muka yi haya Islam ta Sarkin Mangu a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da sauran iyalai duka da 'ya'yan malam. Allah Ubangiji ya gafarta, Allah ba da haƙurin jure wannan rashin da muka yi na malam. Akwai wata 'yar uwa ita ma da ta rasu a nan Tudun Wada, ita ma ta yi sallan asuba, ta yi komai, ta gama. Allah ya karɓi rayuwanta, Allah jikanta, ƙanwace ga shi Malam Sani namu a nan, gashi nan Idris. Allah jikansu da rahama, Allah kyauta makwancinsu, tamu in ta zo, Allah Ubangiji ta zo mana da kyau. Ba tare da ɓata lokaci ba, Allah ya kawo mu rana ta 6 na wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Muna nan a suratul Hajji, za mu tashi aya ta 66 da yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ci gaba da bayani da yake yi game da ikon shi da ƙuduran shi da ya sa ya fi kowa, ya gagari kowa, ya fi ƙarfin kowa, da dalilan da ya sa kuma shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, da hujjojin da suke nuna ce duk waɗansu ababen da ake bauta ma koma bayan Allah, mai bauta musu bai da hujjan yin haka ɗin. Domin shi Allah da ya cancanta a bauta masa ya faɗi dalilai, ya mana abubuwa, ya ce ni nake saukar muku da ruwa daga sama, ni nake fito muku da tsirrai, Ni na riƙe muku sama na hana ta faɗowa ta rikito a kanku. Ni na hore muku jiragen ruwa nike tafiyar da su a kan teku, ku je ku yi ta hidimanku ku dawo ba tare da sun nutse ba. Ni na hore muku ababen hawa a doron ƙasa, na hore muku dabbobi kuna sarrafa su yanda kuke so, ba sa muku bore, ba sa muku tawaye, ɗa'a suke muku da biyayya. Wanda ya haka bai cancanta a bauta mai ba, to wanda kuke bauta wa ɗin kuka bar ni in ji Allah, ku kawo hujjojin da ya sa suka cancanta ɗin kuke bauta musu, me suka muku su? Ni ga abin da na muku in ji Allah. Daga cikin abin da na muku ci gaba ne, Allah ce huwa allazi ahyakum, shi Allah nan da ya ce a bauta masa shi kaɗai kada a haɗa shi da kowa, ya ce shi ya samar da mu tun ba ma nan, da ba ma nan in existence, ba a zancen mu kwata-kwata. Allah ne ya zo ya ƙirƙire mu, ya samar da mu, ya halicce mu, ya ajiye mu. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Ai wani lokaci ya zo maka shekaru baya da baka nan ma balle a yi zancenka, ba a ma san da kai ba a duniyan ba, baka nan. Na zo na ƙirƙire ku, na halicce ku, na samar da ku in ji Allah, ba da shawaran wani ba, ba da taimakon wani ba, ba da ƙarfin wani ba, ni kaɗai ne na samar da ku in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan na samar da ku ɗin kun rayu kowa gwargwadon lokacin da na ɗiba masa, wani watanni na ɗiba masa, waɗansu makonni a haifi jariri mako 2 ya tafi, in ɗauke kayana in ji Allah. Wani kuma in bar shi yana cikin ganiyarsa, matashi ne mai ji da ƙarfin shi, yana da burin zai aure zai komai, in ɗauke shi. Wani sai ya gama university an gama biya masa kuɗi gaba ɗaya, an sai da kadarori da 'yan gonaki da menene da filaye, ya yi karatun ya je ƙasan wajen ya dawo, dab da za a more shi ɗauke shi in ji Allah. Kuma shi ne ɗa ƙwaya ɗaya a wajen iyayen gaba ɗaya. Wani sai ya gama bautan ƙasa NYSC ya riƙe takarda yana murna, ran da zai dawo ya yi hatsari, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa un ɗauke shi, summa yumitukum, sannan Allah ya ɗauke rayukanku ya kashe ku a lokacin da ya ajiye ma kowa ranar mutuwansa. Babu wanda ya isa ya hana wannan mutuwan, babu wanda ya isa ya dakatar da mala'ikan mutuwan, babu wanda ya isa ya ƙara maka minti ɗaya ko awa ɗaya ko saƙon ɗaya. Idza ja'a nafsan ajaluha, idan ajalin kowane rai ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta wa mutum ba, wala yastaqdimun, ba za a ƙara masa ba. Duk ni nake wannan in ji Allah. Duk dabaranka ba wanda isa ya hana ka mutuwa. Duk yanda ‘yan uwanka suka taru a kanka, komai yawansu, lauyoyi ne, sojoji ne, ‘yan sanda ne, menene, ‘yan uwanka a asibiti sai dai su kalle ka kawai kana mimmiƙewa kawai ana zare ran. Allah ya ce famar raq, ba mai ruƙiya ne? Famar raq wa qila man raq, ba mai tofi ne, ba mai zuwa ya ruƙiya ya hana ka mutuwa, babu shi kawai in ji Allah. To ni nike muku wannan. Bayan kun mutu kun zauna a kaburbura, kun tsofe, kun rididdige, kun riɓe, kun zamo ƙasa, thumma yuhyikum, sai un sake kuma rayar da ku rayuwa ta biyu, ta rayuwar alkiyama, wanda daga ita babu wani mutuwa kuma. Mai wuta yana mutuwa ba mutuwa, mai wuta yana wuta ba mutuwa, mai aljanna yana aljanna ba mutuwa, illa almautatal ula, sai dai mutuwan farko da aka ɗanɗana. Wa ya samar da ku ba kwanan? Ni ne. Waye ya kashe ku bayan ya samar da ku? Ni ne. Waye zai rayar da ku bayan ya kashe ku? Allah ce duk ni ne nike wannan. Amma duk da waɗannan bayanan in ji Allah, da waɗannan hujjojin, innal insana lakafurun, wai ɗan adam yana nan dai ya kafe sai ya yi kafurcin, ya ƙi dai ya yi imani har yanzu in ji Allah. Yana nan ya zaɓan makan shi kafurcin, ya ja daga cewa ba zai musulunta ba, kafurcin ya zaɓa. Allah ce li kulli ummatin ajalun ja'alna man sakan, kowace al'umma in ji Allah na sanya mata irin salon ibadanta, wanda salon ibadanta da abinda na wajabta mata na farillai na bauta daban ne da wata al'umman, daban ne da wata al'umman. Kowace al'umma da irin salon ibadanta Gwargwadon yadda al'umman suke, gwargwadon yadda yanayin al'umman suke, gwargwadon environment da al'umman suke rayuwa, Allah ce kowanne da salon ibadansu daban. Waɗannan suna cikin ibadansu. Kowane ibadan da na sa wa al'umman da suka wuce, na annaban da suka wuce, yana da expiring date, yana da expiring period. Akwai lokacin da wannan ibadan take expiring, lokacin ta ya wuce, sai a turo wani manzo shi ma ya zo da al'umman shi ya zauna da su. Duk lokacin da wannan manzon ya gama nashi, lokacin da Allah ya ɗiba ma wannan addinin ya wuce, shi kenan ba a zancen shi. To na Annabi Muhammad ne permanent, babu wani annabin da zai zo bayan shi. Shi yasa addinin da annabi ya zo da shi na musulunci, daga ran da aka aiko manzo da shi har ranan tashin kiyama shi baya expiring, domin babu wani annabin da zai zo, babu wani manzon da zai zo bayan manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka Annabi Musa ya gaya ma Yahudawa, wa mubashiran bi rasulin ya'ati min ba'di, ni ɗin nan mai mutuwa ne, amma ina muku albishir da wani manzo da zai zo bayana, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Da Ahmad da Muhammad da Hamid da Humaidan da Hamdan da Mahmud dukansu ɗaya ne, duk sos ɗin kalman dai ɗaya ne. Annabi Isa da ya zo shi ma ya faɗa wa mutanensa ce akwai annabin ƙarshe da zai zo, in ya zo ku sake nawa ku riƙe nashi, wancan ma in ya zo ku sake nawa ku riƙe nashi. Kowanne annabi haka ake. To na annabi da ya zo, duk da cewa ya mutum babu wani annabi bayan shi, to amma malamai su ne suke ta ƙara faɗakar da mutane, suke farkar da mutane, suke ƙara rayar da su akan sunnan manzon Allah da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So addini shi ne final addini, shine na ƙarshen da babu canji, baya ƙarewa har ai tashi kiyama, har a busa ƙaho gobe kiyama. Saboda haka li kulli ummatin, kowace al'umma, ja'alna mansakan, mun sanya mata irin salon ibadanta saboda yanayin da suke da irin wajen da suke, hum nasiku, wanda suke bautawa Allah da shi. Saboda haka ya Muhammad, fala yunazi'unnaka fil amri, kada wani ya kuskura yayi jayayya da kai akan addinin musuluncin nan, babu wani bayanka, kai ne annabin ƙarshe. Ud'u ila rabbika, kai ta kira, kai ta da'awa kawai, kai ta wa'azi zuwa ga tafarkin Ubangijinka, kai ta wa'azi abunka ya Muhammad. Innaka la'ala hudan mustaqim, ina tabbatar maka ya Muhammad, inji Allah, kana kan shiriya madaidaiciya. Shiriyarka ita ce shiriya madaidaiciya. Duk wanda ya sake shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to qad khasira khusranan mubinan, yayi asara asara mabayyaniya, ya taɓe ya lalace, ya taɓe ya lalace. Saboda haka addinin annabi da abin da manzo Allah ya yi, sunnan da manzo Allah ita ce daidai, ita ce shari'a daidai. Wanda ya sake ta yayi asara. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wani hadisi ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadi la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyun thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nara. Na rantse muku da Allah Ubangijin da numfashina ni Muhammadu yake hannunsa, babu wani Bayahude a duniya ko Kirista da zai ji labarin zuwa na ya ƙi yin imani da ni, ya ƙi yin imani da ni, ya ƙi sake abin da yake kai da ya riƙe ƙur'anin nan. Annabi ce wallahi wallahi sai ya je wuta, wallahi wuta za shi. To ina ga wai mai ridda ya koma Christianity, ya yi ridda ya koma Yahudanci, ya yi ridda ya koma abin nan. Ka yi asara kawai malam, ka yi asara. Innaka la'ala hudan mustaqim, ya Muhammad, addinin da ka zo da shi, abin da ka zo da shi, tabbas wallahi kana kan shiriya madaidaiciya. Wa in jadaluka, idan suka ce za su yi jayayya da kai kafiran nan da mushrikan nan masu bauta gumaka ɗin nan, suka ce za su ja da kai akan wannan musuluncin, su ba su yadda da kai ba, ba su yadda da abin da ka zo da shi ba, za su yaƙe ka, za su yi faɗa da kai a kai. Faƙul, ka ce musu, Allahu a'lamu bima ta'malun, Allah shine mafi sanin abin da kuke kai na ɓata da irin abin da kuke aikatawa na ɓata, Allah ya fi ku sani.
Ya fi ku sani, ka gaya musu haka kawai. Na'am.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير.
Sannan ka ce musu, ya Muhammad, ni ɗin nan da kuka yin imani da ni, kuke jayayya da ni, kuka kafurcewa abin da na zo da shi, to ina tabbatar muku Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyama. Allah zai hukunci a tsakaninmu gobe kiyama, tsakanin wanda suka yi imani da annabi da tsakanin wanda suka kafurcewa annabi, suka kafurcewa musulunci nan. Allah zai hukunci a gobe kiyama, ya fidda masu gaskiya zuwa ga aljanna, ya bayyana maƙaryata kafirai marasa gaskiya a tura su wutan jahannama. Fi ma kuntum fihi takhtalifun. Allah zai yi hukunci akan wannan abin da ake saɓani a kansa, shine addinin musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu sun ana saɓani, waɗansu sun ce kwata-kwata ba sunnan manzon Allah, kwata-kwata ba ma hadisan, ƙarya ne, ƙarya ne, babu masu kawai. Ƙur'ani, ƙur'ani kawai, ƙur'ani, ƙur'ani kawai. In ka ce ƙala Rasulullah, sai ce aha, wani ƙato dai kawai ya laɓe ya gaya muku. Ƙala wani ƙato dai, wani ƙato ne da shi yasa aka ce Kala Kato. A madadin ƙala Rasulullahi sai ƙala dai wani ƙato dai can. Kaga insult ne ma, it is an insult. To kaga gaba ɗaya ba a yadda da hadisan ba. Kaga su kuma kenan. To waɗansu kuma sun ce ƙur'ani ma kwata-kwata ƙarya ne, ba su ma imani da shi, su ne kafirai, ba su yadda da shi ba. To wannan abin da ake kai a na ƙiƙiƙaƙa, saɓani saɓani tsakanin sunna da bid'a, tauhidi da shirka, musulunci da kafurci, duka wannan saɓanin Allah zai hukunci a kan shi gobe ƙiyama. Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Allah ya kawo misali ya ce, wai kuna har yanzu ba ku yadda da ni ba ne, ban cancanta ku bauta mun ba ne? Alam ta'alam, wai shi kai kafiri mai musu Allah ɗaya ne, wai kai baka tunani ne ka yi la'akari annallaha ya alamu ma fi samawati wal ardi, ma fi sama'i wal ardi? Baka san Allah ya san duk wani abin da yake cikin sammai da ƙasai ba? Allah ya san da shi, duk abin da ake yi da duk abin da ake furtawa ake aikatawa. Ai inna zalika fi kitab, ai duk abin nan yana cikin Lauhil Mahfuz a can wajen Allah. Ai inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi a wajen Allah ya ji abin da kake, ya san abin da kake, ya komai naka yana sane da shi, sawa'un a cikin sammai bakwai ne ko na takwas, a sammai shida ko na kaza, ƙarƙashin ƙasa ne ko ƙasa ta biyu ko ƙasa, duk wannan mai sauƙi ne Allah ya ji duk abin da kake faɗa, kuma yana detecting, yana sani. Mai sauƙi ne a wajen Allah. Amma duk da haka wai ka ga wai wannan Allah bai cancanta a bauta mai ba, wanda ya san komai naka a cikin sammai da ƙasai. Sai ka ga wa ya abuduna min dunillahi.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم؟ النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allah ce wa ya abuduna, duk da haka da waɗannan bayanan da hujjojin, Sai kaga mutane ya abuduna min dunillahi, sai kaga suna bauta ma wani Allah wanda malam yunazzil bihi sultanan, wanda shi wannan wani Allah bai saukar maka da wata hujja ba da ta cancanta ka bauta masa, ba evidence, babu hujja, babu komai, haka kake bin su blindly, a kurmance, a makance mutum yake bin abu kawai. Shi Allah da ya saukar maka da Ƙur'ani ya ce ka bauta masa, ai ya kawo maka hujja, ya ce ni nike saukar muka da ruwa da kake sha, ni ne. Abincin da kake ci kake nome, ni nike fidda tsirran, in ji Allah. Iskan da kake shaƙa na oxygen, ni nike saukar da shi. Dabbobin da kake hawa kake yanka, ni na halitta maka su. Jirgin ruwan da kake hawa teku bai nutsewa da kai, ni nike riƙe maka shi. Sama da kake ganinta a can sama da kai kake ganin taurarinta, ni nike riƙe da ita, nike hana ta ta rubto kanka ta kashe ka. Ƙasan da kake yawo a kai kake gini kake komai, ni ne na shimfiɗa maka ita. Komai Allah ya faɗa, komai Allah ya faɗa maka. Sannan ƙur'anin nan kuma da kake karantawa, ni na saukar da shi. In baka yadda ba, ku ƙirƙiro kwatankwacin shi, ko da aya 5 ku kawo wanda suke daidai da ƙur'ani. In babu, ku kawo sura 1, ku kawo sura 10, kai ku kawo kwatankwacin ƙur'ani in za ku iya. Babu, to wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. In ba ku yi ba yanzu, har abada ba mai yi. Ƙur'anin nawa ne, magana ta ce, in ji Allah. Ni na saukar da shi kuma ni zan kiyaye shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. He kaga mutane ya abuduna min dunillahi ma lam yunazzil bihi sultanan, suna bauta ma wani Allah wanda ba da wata hujja da ya saukar musu da shi yake nuna musu. Da kaman gunkin da kake bauta, ko kabarin da kake zuwa kana roƙon shi, ko wani mutum da kake zuwa kana bauta masa kana roƙon shi, da za ka ce mai ya faɗa maka cikin halittun da suke duniya wanne ne nashi wanda shi ne ya yi su ya halicce su, ka faɗa mai, ba zai faɗa maka komai ba. Ko gashin kanka bai halitta maka ba, bai halitta maka ba, bai shayar da kai ruwa in kai kishi. Ga wanda ya kawo maka ruwan, don me yasa za ka sake shi? In ka ji yunwa bai ciyar da kai, ga mai ciyar da kai a nan, alladhi yut'im wa la yut'am, shine yake ciyar wanda ba a ciyar da shi. Komai shi ya halicce ka, baka nan ya samar da kai. Ta ya za a yi ka sake wannan bayan ya faɗa maka hujjojin da ya sa ya cancanta shi kaɗai ne ya dace a bauta masa? Shi kuma wancan da ka liƙewa ka mannewa kake lizimta, ba wata hujja da ya kawo maka da cewa ga dalilan da ya sa ya yi deserving a bauta masa, babu. Sannan kuma wa ma laysa lahum bihi ilmun, ku ba ku da wani ilimi ma akan bauta masa ɗin. Yana jin ku baya jin ku, ba ku da dahir, bai ma jin ku kawai, ba ku da ma ilimi. Kai ka sassaƙe gunkin wani sa'i. Wa ma lizzalimina min nasir. Allah ce kaga waɗannan azzalimai wanda suka zalunci kansu ta hanyar kafurci, kamar yadda Allah ya ce a suratul baqara, wal kafiruna humuz zalimun. Kaga waɗannan da suka zalunci kansu ta hanyar shirka, kamar yadda ya ce la bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim, innal ladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Zalunci a nan shine az-zulmul akbarul mukhrij minal milla, babban zalunci mai sallaman mutum gaba ɗaya fidda shi musulunci shine zalunci irin na shirka. Mutum ya shirka da Allah da zalunci irin na kafurci. So mushiriki da kafiri da munafiki duk in ka kira su azzalimai daidai ne kalman tayi. To Allah ya ce irin waɗannan azzaliman da suke mutuwa suna masu zalintan kansu wajen haɗa Allah da wani, suna zalintan kansu wajen kafircewa Allah. Allah ce malahum min nasir, wallahi ba su da mataimaki a gobe kiyama. Mai fitowa ya taimaka musu, ya tsaya musu, ya ce ya hana su shiga wutan jahannama, babu shi, in ji Allah. Wallahi babu shi, ba a yi shi ba, kuma ba za a yi shi a kiyama ba, ba za a yi shi ba. Saboda haka tsiranka kawai ka bauta wa Allah, ka san ga abin da Allah ya ce tsakani da Allah, ya hana ka kaza, ya ce ka yi kaza, ya haramta maka kaza, Ka yi dabara kawai ka riƙe ka saman makanka mafita gobe kiyama. Amma wallahi kada ka dogara da wani. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Wanda aikin shi yaƙi yaƙi yayi aikin gobe kiyamansa, to wallahi wata dangantaka, wai shi ɗan wane ne, jikan wane, ko mijin wance, ko matan wane, ko kawun wane, ba zai taɓa amfananka a gobe kiyama ba. Allah ya yanke waɗannan alaƙan daga lokacin da aka busa a ƙaho. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Daga lokacin da aka hura ƙaho aka busa shi, inji Allah, duk wata igiya ta dangantaka tsakaninka da mutum ta tsitsinke. Yanzu ni ɗan wane ne, wannan an yanke shi. Ni yanzu ƙanin wane ne, an yanke shi. Ni yanzu wan wane ne, an yanke shi. Ni kakan wane ne, an yanke. Hura ƙahon nan duk ya daddatse waɗannan alaƙoƙin da igiyoyin da suka haɗa ku zumunta duka. Kowa zai riƙa jin shi independently ne kawai a gobe kiyama ɗin, bai dogaro da kowa. Shi yasa kana iya ganin babanka ma ka kauce masa. Yau mai firrul mar'u min akhihi kawai, wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi kawai, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu. Kowa abin da ke gaban shi shine ya dame shi. Babanka bai dame ka ba kawai, matanka bata dame ka ba, kaninka bai dame ka ba kawai. Kai akwai inda za a tambayi dan wuta ma ya ce ka yadda law yaftadi yawaddu al-mujrimu law yaftadi bihi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi, sai ya ce wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Da za a zo a tambaye shi a ce kana son a fanshe ka a jefa babanka a wuta kai ka tsira, zai ce eh. A jefa kaninka a wuta kai ka tsira, zai ce eh. A jefa ɗanka a wuta kai ka a fanshe ka, zai ce eh. Kai zai ce ya Allah, wa man fil ardi jami'an, ni kaɗai kawai in zauna aljanna yayi. Kowa in dai ni zan tsira in shiga aljanna, duk wanda yake doron ƙasan ma ni na yadda Allah a jefa shi a wutan kawai. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah zai ce kalla, ƙaryanka, innaha laza, wuta ce kawai ba makawa sai ka shige ta kawai. Innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'au'a. Wuta ce kawai wanda take kiran wanda ya bijire wa Allah a duniya, kiran shi ma take, kai ka zo nan, ka zo, kana ganin wuta tana kiranka, zo nan. Tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'awa, ya tara dukiya kawai ba abin da yayi da ita na taimaka musulunci. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Innaka la'ala hudan mustaqim wa in alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-sama'i wal ard ko wa ya'buduna min duni wa idza tutla alaihim ayatuna. Irin waɗannan kafiran azzaliman, idan ana musu wa'azi a nan duniya, tutla alaihim ayatuna, ana karanta musu ayoyinmu, in ji Allah. Allah ne fa yake ba da labarin behavior irin yadda kafiri yake lokacin da ake masa wa'azi. Ana karanta musu ayatuna, ayoyinmu, bayyinatin, bayyanannu, wanda za su sa su su shiriya, su kuɓuta daga wahala ta alkiyama, su tsira daga wutan jahannama, su rabauta da aljanna. Yayin da ake karanta musu waɗannan ayoyin, ta'arifu fi wujuhi alladhina kafarul munkar. Allah ya ce da za ka yi reading faces, ka karanta fuskokin kafirai a lokacin da ake wa'azi, ko wani yake television kan TV yana wa'azi ko a rediyo. Allah ce da za ku lura da fuskokin kafirai, za ku ga alaman ƙiyayya da ƙyaman wannan wa'azi. Ta'arifu fi qulubil ladina fi wujuhil ladina kafaru almunkara, za ka ga tsana da ƙiyayya da ƙyaman abin da ake karanta musu ɗin, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ya Kaduna, suna dabda, yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, suna dabda su kai farmaki, su yi attacking waɗanda suke karanta musu ayoyin mu ɗin. Lokaci za ka ga fuskokinsu a murtuƙe, fuskansu a ɗaure, idon kawai sun yi ja kawai, zuciyar tana ƙonewa, tana tafarfasa.
Yana dabda da a ce yana da wani makami ya soka ma mai wa'azin nan ya halaka shi a nan mai karanta ayoyin Allah. Allah ce suna dab da yin haka saboda tsaban kyaman musulunci nan da kyaman abin da Allah ya zo da shi na musulunci. Allah ce to ba wannan ba ne ma mafi sharri, bari in ga muku mafi sharri ma in ji Allah. Qul afa unabbi'ukum bi sharrin min zalika? Allah ce kuna son in ba ku labarin abin da yafi wannan ɗabi'ar su sharri? Shine annaru wa adaha alladhina kafaru, ita ce wutan da na alƙawaranta zan sa su. Wannan ai shine mafi sharri, wutan da take jiran su inji Allah, jahannaman da na tanada musu, na rura ta, na hura ta, tana tafarfasa, tana wani irin ƙugi, tana kamar yadda tukunya ke tafarfasa. To Allah ya ce shine wannan shine mafi sharrin abin da ke jiransu sama da abin da suke inji Allah. Wa bi'sal masir, Allah ya ce tir da makoma, Allah wadaran makoman da suka zaɓa wa kansu, Allah wadaran mutumin da ya zaɓa wa kansa masaukin a wutan jahannama gobe kiyama. Haba ga shiriya kaki, kana gani kana ji ka zaɓa wa kanka wutan jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Annabi sallallahu alaihi ce dukkan al'umma ta musulmai wallahi za su shiga aljanna sai dai wanda ya ƙi. Sahabbai suka yi mamaki, ya Rasulullahi, ya mutum ga aljanna ya ƙi shiga? Ya ce mai zaɓa wa kanshi ƙin shiga aljanna shine wanda ya saɓa mun, ya ƙi ya bi ni, ya ƙi ya bi sunnata. Man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Wanda ya mun da'a a rayuwan shi, komai nashi yana tafiyar da shi yanda ni na tafiyar da rayuwata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai na gidanka, in kasuwanci ne, in zama da iyali ne, zama da 'ya'ya, zama da maƙwabtaka, hidiman da kake yi, sana'ar da kake yi, rayuwanka, harcenka, komai naka kana tafiyar da shi accordingly yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kuma ya tafiyar da nashi. Annabi ya ce kai ne ka zaɓi shiga aljanna kuma za ka shige ta. Amma wanda yake contrary, abin da ya saba wa sunnan manzon Allah ma kwata-kwata, ka yi gabas kai ka yi kudu, ka yi yamma kawai. An raba ka da manzo Allah, an raba ka da rayuwar manzo Allah, an raba ka da sunnan manzo Allah gaba ɗaya. An ƙwace, an zo an damƙa maka wani abu. Wayanka aka fisge, sai aka cire ta, sai aka miƙa ma gidan ka riƙe. Ga mu mai gidan zai amfane ka. To tamkar haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda ya ƙi ni, ya ƙi rayuwata, ya ƙi sunnata, ya ƙi koyarwata, shine ya ƙi shiga aljanna da kanshi. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Allah ya ce Allah wadaran makoman mutum. A ce wai ka je kiyama a ce jahannama, jahannama, wutan jahannama nan ne makomanka, ba kai ba aljanna. Allah ce Allah wadaran makoma, makoma bai yi kyau ba. Allah tsare mu ya tsare al'umman musulmi. Allah ya yi babban kira a nan ya ce me?
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ce ya ayyuhan nas, nan bai kira ayyuhal mu'minuna ba, duk mutanen duniya Allah ya kira, da musulman da kafiran da munafukan da kafiran, dukkansu Allah ya kira. Ya ce duriba mathalun, Allah ya ce ga wani misali zan buga muku in ji Allah, fastami'u lahu, ku kasa kunne da kyau ku saurara in ji Allah. Misali zan buga muku in ji Allah. Ya ce innal ladhina ta'buduna, ga misalin, kun ga kwatankwacin waɗanda kuke bautawa ɗin nan, waɗannan karikitan da kuke bautawa min dunillahi, koma bayan Allah nan. Ina mai bauta ma maciji in ka je Asian countries, ina mai bauta wa shanu Saniya? Ina mai bauta wa giwa? Ina mai bauta wa biri? Ina mai bauta maciji? Ina mai sassaƙa bishiya ya fidda mutum mutumi ya bauta mata? Ina mai sassaƙe dutse ya fidda mutum mutumi ya bauta mata? Ina mai bauta bishiyar rimi ko bishiyar tsamiya in ka je gun maguzawa? Ina mai bauta wa shuri? Ina mai bauta wa kabari? Ya je kabari ya wuni ya butsu butsu cikin ƙura, wai ya zo ne yana neman biyan buƙata a wajen shi. Kuma abun mamaki, masu zuwa gun makabartan nan na manya-manyan wai waliyai da shehunai, an sa su a glass makabartan. In ya yi roƙa ya roƙa, wai sai ya dunkula kuɗi kuma ya jefa a ciki. Ya zo neman kuɗi fa, amma kuma in ya gama roƙon sai ya dunkula ya dunkula, ya ƙirga ya ƙirga, sai ya jefa kuɗi. Ya kaga an zo ana sharan kuɗi a kabarin, kuma ana tara buhu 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 ana ajiyewa. Wa za a kaiwa? Eh, irin wannan za su so a hana bauta kaburbura? Ta ina suke rayuwa? Nan suke rayuwa. Eh, to Allah ya ce waɗannan da kuke bauta koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban. Allah ce ƙuda, ƙuda wannan ba su halitta wa kansu ba. Wala wijtama'u lahu, da duk ababen da ake bautawa a duniyan nan duk a taro su waje ɗaya, a kawo su a ce su yi producing ƙuda, su halicci ƙuda ga ta nan da ranta, Allah ce wallahi ba za su iya ba. Ya kawo ƙuda akan halitta gwargwado dai mafi ƙaranci, ba su halitta ba, sannan ba za su iya ba. Da dukkansu a tattaro ababen bautan nan, duwatsu ne, mutane ne, dabbobi, duk a tara su waje ɗaya, a ce su haɗu su halicci ƙuda ƙwaya ɗaya, ba za su iya ba, in ji Allah. Don a nuna maka ba su da iko akan komai, ba za su iya ba. Kai gundarinka baka bi ƙuda girma ba, to ƙuda ma sun kasa, kai kuma ka manne musu. Allah ya ce bari in ga muku, wa in yaslubhumu dhubabu shay'an, da ƙuda zai dira, mutum yana ɗan cin wani abu, ƙuda ya ɗan dira ya ɗan ɗauki ɗan wani abu haka ko ɗan tsokan nama, yana cin abinci, ya sayo nama ƙwaya ɗaya, ƙudan ya sauka ya ɗauke, ya ce la yastanqidhuhu minhu, wallahi abin da ƙuda ya ɗauka ɗin nan da za su bi shi a duniyan ba za su iya kamo ƙudan ba, ba za su iya ƙwatan abin da ƙudan nan ya ɗauke musu ba, ba za su iya ba. Allah ya ce to abin da kuke bautawa ɗin nan bai iya yi wa kanshi wani abu balle ya muku, ku kuma kun manne masa wai shine mai muku. Allah ya ce ashe dha'ufa talibu wal matlub, wato mai nema da wanda ake nema daga gare shi duka sun gaza, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sun kasa, sun gaza. Shine Fulani suke cewa taundu towandu, taundu towandu. Mutum ana rataye da shi a kafaɗa fa, amma wai shi ma yana son wani ya ɗauke shi, shi ma fa a ɗamfare ke kan wani, amma don rigima shi ma wai zai ɗauko wani, zai ɗauke wani a kan shi. Ba'ufa talibu wal matlub. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Mu je ma qadarullah.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce ma qadarullah, wallahi mutane ba sa ƙaddara Allah, ba sa kimanta Allah, ba sa daraja Allah, ba sa ɗaukan Allah da kima yanda Allah ya cancanta a ɗauke shi. Mutane suna ganin Allah nan kamar mutum ne, yanda kake ganin mutum a gabanka, menene yanda kake ganin shi kullum ka mai da shi ba komai ba. Waɗansu haka suke wa Allah kallo fa. Wallahi waɗansu haka suke wa Allah kallo. Wai ka ji mutum ya ce wai a gobe kiyama za mu yi bore a filin kiyama, wallahi. Za mu yi bore yanda zai a gaban ɗan sanda. Ɗan sandan ma na Najeriya da yake, Allah rufa mana asiri dai kawai. Ma qadarullah, Allah ce wallahi mutane ba su san Allah nan ba, jin shi kawai suke yi.
Yin su suke. Akwai wanda ya ce fa an zo wai mala'ikan mutuwa ya zo ya tambayan shi a kabar, wai wanka mai mari. Wai ya mare shi a kabar. Wai ya mare shi. Kaman shi za a tambaya. Kaman shi za a tambaya. Akwai wanda ya ce wai ko Allah ya ce wane ya shiga aljanna, in sun ce sun ƙi sun yi bore, dole dole a kai shi wuta. Allah ya ce ma ƙadarullaha. Wallahi waɗansu mutane yadda suke sake bakinsu da harcinsu a kan Allah, ba su san Allah ba ne, ba sa kimanta Allah, ba sa ajiye Allah a inda ya dace su ajiye shi ɗin. Suna ganin Allah kamar ordinary mutum ne wanda aka rena shi, a gan shi a mai magana kawai, a gasa masa magana, shi ba komai ba ne, za a bankaɗe shi a ture shi kawai. Allah ce inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki, laƙawiyun, wallahi tallahi mai ƙarfi ne in ji Allah. Allah yana da ƙarfi, ba wanda yake iya fuskantar Allah. Sannan azizun, mabuwayi ne. In ka ce da Allah za ka ɗana, za ka kafa, za ka ja, to sai Allah ya addabe ka, sai ya gagare ka gaba ɗaya. Ba za ka ji daɗin rayuwanka ba ne kawai. Allah nan da kuke jayayya da shi, me yasa ya ba wa annabi manzanci? Me yasa aka ba ma wani ba a ba ma wani ba? Me yasa aka yi kaza ba a yi kaza ba? Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah shi yake zaɓo manzanni daga cikin mala'iku, ba wani ba ne yake nuna wa Allah ga wanda ya dace a zaɓa cikin mala'iku. So shi ya zaɓi mala'ika Jibrilu a matsayin mai manzo nashi mai isar wa annabawansa saƙon Allah. Jibrilu shi ya saukar wa annabi da Alƙur'ani, ya isar masa da saƙon Alƙur'ani, shi ya isar wa Annabi Musa a Taura, shi ya isar ma Annabi Isa Injila, shi ya isar ma Annabi Dawuda Zabura. Duk wani saƙo na Allah da yake so a za a kai wa wani annabi a isar masa, to Allah ya zaɓi mala'ika Jibrilu. Wannan shine duty, shine aikin shi, shine abin da Allah ya zaɓe shi a kai. Babu wani wanda zai dictating wa Allah ya ce ya Allah, wane da ka aiko bai yi ba, ya kamata ce ka aiko ɗan gidan wane ko ɗan gidan wane ko ɗan gidanmu ko ɗan gidan mai martaba. A'a, Allah shine ke zaɓo wanda ya masa daga cikin mala'iku ya bashi annabci, isar da saƙojin annabawa. Haka nan ma wa minan nasi, cikin mutane ma Allah shi ke zaɓo wanda yake bawa annabcinsa. Shi yasa ya zaɓo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kamar yadda mutane suke gani ba. Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. Ta ya za a zaɓi wani, a zaɓi wani, kaza kaza. Law kana khairan ay ma sabaquna ilaihi. Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu law qalu ayyul fariqaini ahsanu maqaman, khairun maqaman wa ahsanu nadiyan. Wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Suna ta nunawa Annabi Muhammadu waye shi, waye san shi, maraya talaka wanda bai da komai, ba a zaɓi cikin manyan 'ya'yan mutane ba a ba su annabcin nan. Allah ce babu wani da zai wa Allah shishigi. Shi yake zaɓo wanda yake so cikin mala'iku masu isarwa annabawansa, cikin mutane shi ke zaɓo manzanninsa cikin mutane. Ina fata an gane ko? Inna Allah, shi Allah, sami'un, yana jin maganganun masu jafa'i da surutan masu surutu. Eh, wani ɗan waye ne a nan da shi za mu bi? Waye shi? Talaka, me yake da shi? Kaza kaza kaza. Shine za a zaɓo a ce wai annabinmu mu rintsina masa, mu riƙa masa biyayya, yana ba mu umarni muna bi, waye shi? Inna Allaha sami'un. Allah yana jin masu furta irin wannan maganganun banzan. Ko basirun, yana kallon kowa, yana kallon kowa abin da yake yi. Ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da zai faru a nan gabansu, a gaba da sunan. Yanzu ka gama tsiyatakunka, ka gama tsiyatakunka, kana wani tinƙaho, kana kumfan baki, kana jan abin nan. Nan da sati ɗaya Allah ya kaddara maka ashe maza ka yi rashin lafiya, ciwon koda, ka zamanto abin tausayi. Nan gaba da sati 2 Allah ya kaddara maka za ka yi paralyzing ma, a riƙa tura ka a keken guragu, a ganka abin nan. Ya alau ma baina aidihim, na san future su, na san gobenka, in ji Allah.
Kana ta rigima a nan, baka sanya za ka ƙare duniyan nan ba. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, kuma na san bayanka, na san bayanka. Wa ilallahi turja'ul umur. Kai da kake abun nan, na san yadda kake a can baya, in ji Allah. Ilallahi turja'ul umur, dukkan al'amura, ka yi mai kyau ko kada ka yi mai kyau, ka zamo na Allah ko kar ka zamanto na Allah, ka zamanto mai faɗa da manzon Allah ko mai binsa, duka ilallahi turja'ul umur, dukkan al'amuran ku ranar tashin kiyama ga Allah za su koma. Kowa mai koma ma Allah ne. Duk maganganu da za ka yi sun koma ma Allah, duk ayyukan da kai sun koma ma Allah. Shikenan, na'am.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Na'am, Allah da ya tashi rufe suran gaba ɗaya sai ya komo kan mumunai, ya komo kan musulmai. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, kun ga can ya ce ya ayyuhan nasu ne, duriba masalun, can ya kira kowa da kowa. Da yake a cikin ya ayyuhan nasu akwai wanda ba sa sauraron Allah, yanzu a ƙarshe sai ya concentrating akan masu sauraronsa, in ya kira za su saurara. Ya ce Allah ya ce ya komo mu nai, bari in ba ku shawara, bari in gaya muku gaskiya, kada ku yadda a ruɗe ku, kada ku yadda ku biye ma kafirai, kada ku yadda ku biye ma wani tafarki wanda ba musulunci ba. Ya ayyuhal ladina amanu irka'u, ku je ku yi ta sallan ku, ku yi ta ruku'i, wasjudu, ku riƙa yi wa Allah sujada, wa abudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Bi ma'ana a ƙarshen Allah ce ku riƙe sallah, ku riƙe sallah, ku riƙa yin sallah, ku bauta wa Ubangijinku, waf'alul khaira, ku riƙa aikata alkhairi a tsakaninku, la'allakum tuflihun. In kun riƙe sallah, kun riƙe bauta wa Allah, kuna aikata alkhairi wa juna, tuflihuna, kun rabauta kawai, aljannan nan kun same ta, inji Allah. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ku yi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah da kalman Allah, jihadi na gaske, ba na ƙarya na riya na munafurci ba. Huwa tabakum, shi ya zaɓe ku, ya zaɓa muku musuluncin nan, ba sayan musuluncin nan kuka yi ba, ba ƙarfinku ba ne ya baku ba, ni Allah ni ne na yi guiding ɗinku, na shiryar da ku, na nuna muku musuluncin nan, na baku shi. Ba don kai wane ba ne ko ɗan wane jikan wane, ba don mulkinka ba, ɗan mulki ɗan mai mulki, ba don kuɗinka ba, ba don ƙarfinka ba, ba don kyanka ba. Huwa tabakum, ni na zaɓe ku in ji Allah, na so ku da musuluncin nan. Ina fata an gane ko. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah ce wannan addinin musulunci da na zaɓa muku, Allah ya ce babu wani wahala a cikin shi, babu wani wahala. Duk wata wahala da zaka gamu da ita a musuluncin nan sai ka samu sauƙi yana biye da shi. In ba za ka iya alwala ba, me aka ce ka yi? Taimama. A wajen sallah in ba za ka iya a tsaye ba, me aka ce ka yi? A zaune. In a zaune ya gagara fa, azumin nan da muke, in ba za ka iya ba, Allah ce ka ciyar da abinci kawai. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin. Allah baya son ya sanya muku wahala addinin nan. In kuka sake addinin musuluncin nan kuka kama wani abu, wallahi wallahi kun janyo wa kanku wahala da bala'i. Kun yi inviting wa kanku. Yanzu ko sunnan manzo Allah mutum ya sake ya riƙe bidi'a, kalli yanda yake gasa kanshi ma mala, yake wahalar da kanshi.
Yake dukan kanshi kawai, yake naushin kanshi, yake tombul, yana tsalle ya dira ya yi alkafura kawai. Wallahi tallahi. Duba waɗansu a India, yan shi'a, yan Pakistan, yanda za su sa garwashin wuta fa. Garwashin wuta ya yi layi kawai a hura wuta, akwai masu hura ta, wai sai a yi layi ana bi ta kai. Eh? Kai da annabinmu kullum yana ce Allahumma inni a'udhu bika minan nar, minan nar, kullum waƙina azaban nari, shi kuma hura ta za a yi wai ka bi ta kai, ka bi ta kai, ka bi ta kai. Duk inda ka bar musul, in ka ga kana cin kwakwa a wani lungu, a wani honest corner, ka fita hayacinka, ka fita kamanninka ma malam, billahi lazi akwai inda ka sake na daidai na musulunci ko na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Wannan addinin da nake so ku riƙe ɗin nan shine millata Ibrahim, shine addinin musulunci, tafarkin Annabi Ibrahim. Domin menene? Addinin da Annabi Ibrahim ya zo shi na yaƙi da gumaka ne, na yaƙi da shirka ne, na yaƙi da shirka ne. إذ قال إبراهيم لقومه إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده ومن يرغب عن ملة إبراهيم فقد سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إن قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق. Addini na tsantsa da ake so ku yi shine addini da tafarkin da Annabi Ibrahim yayi, ya bauta Allah, ya mutu a kai, ya zamanto hanifan musliman wa lam yakun minal mushrikin. Huwa sammakumul muslimin. Allah da kanshi shi ya kira ku musulmai. Wannan sunan muslim, muslim inna Allah ne ya raɗa wa musulmai shi. Min qablu, tun kafin ku shiga musulunci. Wa fi hada, saboda haka in ji Allah, liyakuna rasulu shahidan alaikum. Akan wannan ne manzo Allah zai ba da shaida akan ku gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi ce yana gane musulmai a gobe kiyama ko da bai haɗu da su ba. Inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu'i faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Annabi sallallahu alaihi ce yana gane al'ummansa wanda suka yi imani da shi ta hanyoyin fuskokinsu da suke wankewa na alwala. Da fuskokin musulmai, al'umma annabi, fari suke fat, kaman ka ga baƙaƙen dawakai, ka ga wani mai farin fuska a can da fararen kafa dan daga gwiwa zuwa ƙasa, ba za ka gane shi ba. Annabi ya ce haka zan riƙa detecting ɗin saboda wajen wankewa a alwala kullum. Shi yasa fuskokin al'umma annabi daban suke tashi. Wujuhun yawma idhin nadiratun nadira, fuskoki a wannan rana zaka ga suna sheki, suna kyalli. To annabi zai zamo shaida akan mu gobe kiyama cewa mun bi shi ko ba mu bi shi ba. Wa takunu shuhada'a 'ala nas, kuma al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku ne za ku ba da shaida akan mutane. Kamar yadda a ce suratul Baqara, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahidan wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibai. To ta ya za a yi musulmai za su zamanto shaida, mumunai musulmai za su zamanto shaida akan mutane? In kai ba mutumin kirki ba ne, al'umman anguwanku suka haɗu suka ce kai baka da kirki, wallahi haka kake a wajen Allah. In duk mutanen anguwanku suka ce mutumin kirki ne, na Allah ne, wallahi similarly haka kake a wajen Allah. In sun ce baka sallah, baka yi din, to wani masallaci kake zuwa? Gaya mana. Tunda anguwan kake duk sun shaida sun ce baka sallah, to gaya mana wa zai zo daga waje ya ce kana yi? Ina fata an gane. Manzo Allah ya tabbatar da wannan. Wata rana yana zaune sallallahu alaihi wasallam, aka wuce da wata gawa, annabi ya miƙe aka yaba mata da alkhairi, ya ce wajabat. Ba daɗe ba aka wuce da wata gawa aka kushe ta, aka ce an rabu da kaya da kwalba da glass, an rabu da su, yanzu za a samu walwala, kowa zai fakin ɗin mashin a anguwa ba matsala.
Aka yi fakin mota ba za a cire maka taya ba. Alhamdulillah, su wane sun kawu. Annabi ya ce wajabat, ta wajaba. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, kalman wajabat ɗin nan ban gane ma'ananta ba. An wuce da wancan an yaba mata kace wajabat, an wuce da wannan an kushe ta kace wajabat. Me wajabat? Yace wanda kuka ba da shaidan ta kirki ce, aljanna ta wajaba a gare ta. Wanda kuka ba da shaida ta banza ne, wutan jahannama ya wajaba a gare ta. Yace antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Yadda al'umman Annabi Muhammadu suka haɗu suka ba da shaida akan mutum positively or negatively, similarly haka yake a wajen Allah, in ji Annabi sallallahu. Yanzu in an haɗu aka ɗaura aure aka ce Fatiha, an ɗaura auren wanye da wance, ba haka yake a wajen Allah ba? Za a kama shi ranar tashin kiyama a ce yana zina da ita? No, matan shi ce. Suwa suka shaida auren? Al'umma Annabi, al'umma Annabi. To sai Allah maɗauka ya ce kai in ga muku fa aqimu salata, ina musulmai? Allah ya ce ku yi wa kanku dabara, ku riƙa tsai da sallah, ku rabu da hayaniyan duniyan nan, ku rabu da duniyan kafirai da munafukai, duniyan Yahudawa da Nasara, ku riƙe sallan nan inji Allah, kada ku yadda su raba ku da sallah. Fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billah, ku yi riko da dokokin Allah. Huwa maulakum, Allah shine majibincin al'amuranku, babu wani mutum, ƙarya ne. Maula waliyi mai jibintan al'amuranka shine Allahnka a gobe kiyama. Fa ni'mal maula, ma dalla da majibinci, wa ni'man nasir, ma dalla da mai taimaka mana. Shine waye? Shine Allah. Ku riƙe shi inji Allah kawai, ku riƙe shi inji Allah. Ina fata an gane ko? To wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Hajji. Allah bin ya mana muwafaka. Na cinye lokacin. Yawa garin rufiya mun cinye lokacin, yayi daidai da izinin Allah subhanahu wataala. So gobe za a yi tambayoyi. Allah ubangi ya ƙara rayuwa albarka. Allah ba mu ikon kusantan Allah da nisantan shaidan. Allah ya mana luɗufi wajen bin umurninsa da nesanta mu daga dukkan abin da ya hana. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilayk.